Bismillahir Rahmanir Rahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 40. Ayoka ya kalla da ke kuka sosai ya ce, "Bi su mom da Dami ku tafi tare. I want to have a word with the king." Tashi ta yi, mom ɗin ta riƙe ta suka wuce suka fita ɗakin, ya rage daga mai martaba sai waziri. A hankali da ta ce, "Otun, yaya zan yi da wannan yaron mai kafaffiyar zuciyar nan da Allah ya jarabce shi? Mai kafaffiyar zuciyar nan da Allah ya jarabe ni da shi. I am hurt, Otun. I only did all of that saboda a gaban mutane yake ja da ni. How do I handle Toby? Help me, abokina. Ga yarinya mai natsuwa Ayoka 'yar usuli da nake so Toby ya aura, yana nuna min yarinyar da ba mu ma san hawanta, ba mu ma san wace ce ita ba, ba mu san hawanta da saukanta ba, ita yake so. What kind of disaster is this? Tsoro ma ya hana ni kashe yarinyar saboda kada je ya kashe kanshi." A natse Otun ya ce, "Good, it's good da baka ce a kashe yarinyar ba, don da ko ni ba zan amince da kai ba. But yanzu I want to be strong. This is your call. This is your call. Ka ladabtar da Tobi ka kuma tankwarar da shi, in ba haka ba za a mana dariya sosai. Ka bar shi yayi kamar kwana 3, ka hana maman shi da ƴan uwan shi zuwa duba shi. Kullum ka dinga aika guard su tambaye shi ko ya janye daga bakan shi. Yana cewa ya janye, za mu kashe yarinyar ya fito mu musu aure da Ayoka saboda ta sa ya manta da soyayyar yarinyar." Gyaɗa mai kai sarki yayi, ya kuma na'am da shawarar tashi. Bayan kwana 4, rayuwa ta Tobi zafi, bai taɓa shiga kunci da ukubar rayuwa irin wadda yake ciki a kwanakin nan ba. Ya yi kwanan shi 4 kulle a wajen nan, babu wanka, babu wanki. Ana kawo mashi wasu kalan abinci kamar na kare, ko kallon abincin ma baya yi, sai dai ya sha ruwa, shi ma don kar ya mutu ne. Kullum sai baban shi ya aiko a ce mai ya haƙura ya janye batun santa, ya ce bai yi ba. Babu ko mutum ɗaya da ya shigo ya duba shi cikin 'yan uwan shi. Ya galabaita iya galabaita abinku da kuma wanda bai san wahala ba. Bai da tunani sai na Zara da inda suka saka ta, inda take, don ya san kuma tana can tana kuka yanda beraye suka dame ta, suka dame shi, haka suka dame ta ita ma. Ya san tana can tana tsoro tana kuma kiran shi. Sarki na zaune a fada shi da Otun kaɗai cikin dakakkiyan cikin dan ƙareren fadan nan kamar munafukai. Kana ganin shi ka san cewa baya cikin hayyacin shi, yana cikin damuwa sosai dan ya nuna akan fuskar shi. Suna zaune suna kuskus suna tattaunawa da Allah kaɗai ya san me suke cewa. Suna zaune aka buɗe ƙofar fadan, wani ɗaya daga cikin guard ɗin da ke tsaron babban gate ɗin gidan na titi ya shigo. Zubewa ya gaida sarki yana musu kirari, sannan Otun ɗin ya ce, "Me ya kawo ka?" A natse guard ɗin ya shiga koro bayani, "Allah gafarci sarki na, wato yau kimanin kwana 4 kenan da wani mutumi da bai yi kala da ɗan garin nan ba yake zuwa yana neman izini a bar shi ya shigo gidan nan, yana neman wata yarinya da yake kira da Zara." Ya nuna motar Prince da kuma a ranar da abin da ya faru ke ƙofar gida ya faka a wajen don babu kowa a gate, yana kuma cewa a motar yarinyar ke ciki. Kwata-kwata ba mu taɓa kuma tsayawa mun saurare shi ba, sai dai mu sanar da shi bai da alaƙa da fada, ba zai iya shiga ba. Sai mai alaƙa da gidan nan kuma ke shiga kai tsaye. Idan ba komai sai dai ya yi booking appointment na ganin sarkinmu. Sai yau dai da na ga ya dage da zuwa na tsaya na kuma saurare shi. Yake min bayanin komai, sunan yarinyar Fatima Zahra'u Muhammad. Sannan ya siffanta min yarinyar wacce gabaki ɗaya kamannin ta min kama da yaron nan namiji da yake mace da muka gano a gidan nan. Ya ce ya santa, shine zai kuma aure ta. Shi ya sanya na ga yana da kyau na zo na sanar da kai ka san ko me ake ciki. Da sauri da sarki da Otun ɗin suka kalli juna. Da sauri Otun ɗin ya ce, "Je ka shigo da shi maza." Fita ya yi da sauri, ba a ɗauki minti 10 ba sai ga shi guard ɗin ya shigo da shi tare da kuma Dr. Imam da ke sanye da jamfa na wando na riga na wani lallausan yadi. Ya yi bala'in kyau, ya kafa hula a kan shi brown da ya yi matching da takalmin kafar shi brown. Kana ganin shi kaga ɗan hutu fari abin shi, bambanci kawai shine bai yi kama da Fatima ba, amma kuma shi ma fari ne kal. Har fada aka shigar da shi cike da girmamawa, ya gaida sarki da Otun, sannan ya gyara zama akan kafet ɗin da aka ajiye shi. Otun da babu alamun wasa akan fuskar shi ya ce, "Who are you and why are you here?" A natse ya ce, "My name is Dr. Imam Nasir Hausa from Kano State. I come for one council exam da zai sa na zama consultant of medicine in my field." Ya shiga koro musu bayanin yadda ya ga Fatima a beach ta shiga mota, ya musu kwatancen motar har da kiran plate Ada kiran plate number ɗin da ya haddace tun ranar, haka yasa suka ƙara tabbatar da motar Prince ne. Ɗan customized license plate gare shi. Ya ce, "I'm her doctor and her husband to be." Daidai nan ya shiru har sai shi ma Otun ɗin ya koro min bayani tun daga yadda ubanta ya biyan bashi da ita har rana irin ta yau abin da ke faruwa. Da ya sa ya yi shiru ya kasa magana yana kallon su kawai. Otun da sarki ne suka kalli juna kaman masu communicating da idanu har suka gama. Sannan Otun ɗin ya kalli Dr. Imam ya ce, "Doctor, at this point ba ma mu damu ba da biyan bashin 3 million ɗin ba. Za mu iya manta da komai ma mu baka whoever that girl she is ba tare kuma da mun kashe ta ba. Then we just want to get rid of her, but sharaɗi is take her far away. Ta yanda har abada har abadan abada ba za ta taɓa dawowa wannan gidan ba. Idan kuma ta dawo, ka tabbatar da komai muka ma 'yarku ita ta ja ma kanta. Wannan gidan sarautar ba ma zalunci, but wanda kuma yake ta hurumin mu, mu ma keta nashi muke. Yaran mu ba sa auren bare, don haka ta rabon mana da ɗa." Da sauri Imam ya ce, "I can assure you that ko garin da ma ba za ta ƙara dawowa ba, balle ma ta dawo rayuwar ɗanku." Gyaɗa mai kai Otun ɗin ya yi cike da gamsuwa. Ya ce, "Sai dai akwai abu guda ɗaya." Da sauri Imam ya ce, "Menene sir?" Otun ya ce, "A ɓangaren mu muna so mu yi abin da zai sa Tobi ya ɗauka ta mutu ne har abada, saboda ya manta da ita, ya manta da soyayyar ta a ran shi. Ya cire ta daga ran shi, sannan ya haƙura da ita kakaf. Kana da wani abu da zaka iya ma yarinyar da zai sa ya ɗauka ta mutu ne a matsayinka na likita?" Da sauri Dr. Imam ya ce, "Yes, akwai alluran da ke stopping heart from beating for hours. Idan kuma aka ma mutum allura, zai fara kashe ma mutum jiki, komai naka ya koma so slow. Ka ɗauka ma ko mutum ya zo mutuwa ne da gaske, sai kuma can zuciyar ta yi stopping, ta daina aiki. In har ɗanku ya ga haka, zai yarda ta mutu ɗin, but banda alluran yanzu, as you can see, ni kaɗai na zo. A big pharmacy ake saidawa." Otun har da sauran shi ma ya ce, "Tun da kai ba ɗan garin nan bane, zan haɗa ka da direba na ya kai ka pharmacy ɗin da zaka samu komai kake so, kuma ka je ka dawo yanzun nan. Mu ma mu yi making namu preparation ɗin. A ta nan ne ɓangaren sabida abin should look real." Yana magana ya kira direban shi, sannan kuma ya sake ba ma direban kuɗin siyan maganin, sannan suka tafi. Sarki ya kalle shi ya ce, "Make any plan da zai sa Tobi ba sai ɗauka muna da hannu a mutuwar ta ba. Saboda kar ya kashe kanshi, please." Tashi Otun ɗin ya ce, "Ka bar min komi, yau ƙarshen matsalar mu ta zo." Ya wuce ya fita daga fadar. Sarki ya sauke ajiyar zuciya yana addu'a Allah ya sa matsalar ta zo ƙarshe ɗin da gaske. Prince na zaune yana buɗe idanun shi da ƙyar misalin ƙarfe 1 na rana saboda tsabagen yunwar da yake ji. Ga abinci ana kawo mashi ya ci, sai dai ya sha ruwa kawai. Alamun tafiya ya ji, hakan ya sanya ya sake buɗe ido har aka ƙaraso wajen ƙofar yake kallo. Da idanun nashi da suke juyawa sai ya ga kuma wannan guard ɗin ne da kullum shi ke zuwa kawo mashi abincin ya zo kuma riƙe da wani banzan kwano da ake kawo mashi abinci a ciki da wani kuma ɗan ƙaramin kofi na ruwa. Ta ƙofan ya ajiye mai abincin ba tare da ya buɗe ƙofan ba, yana kallon Tobi da ya ga ya galabaita sosai, ya ɗauki abincin safen da ya kawo wanda bai cin ba. Ya wuce ya tafi ba tare da ya ce mai komai ba. Sai kuma Tobi na zaune inda kuma yake ɗin ya ga ya dawo, ya sake kallon Tobi ɗin, ya riƙe ƙarfen ƙofan ya ce, "Aremo, I want to tell you something." Kallon shi Tobi ɗin yake yi ba tare da ya ce mai komai ɗin ba. Guard ɗin looking so disturbed ya ce, "Kaga kaman kai, ita ma yarinyar nan tunda aka kulle ta ba ta cin abinci ba, ita har ma da ruwa ba ta sha ba. Yanzu daga wajenta nake, ita ma na kai mata abincin, kaji yadda take numfashi kamar za ta mutu kuwa. Wallahi in har yarinyar nan bata ci abinci ba, she can lose her life today. Ta bala'in ban tausayi." Da sauri Tobi din ya tashi ya zo wajen yana kuma tafiya da ƙyar ce, "Listen, ka koma tell her in ji ni ka ce na ce ta ci abinci saboda ta sami energy. Tell her I can't live if anything happen to her. Tell her she should eat and be strong for me. Kar ka damu. I'm coming for her." Da sauri guard ɗin cike da kuma tsegumi ya ce, "Ka san ba za a bari na koma ba, kuma zai sai dare. Idan na tashi zan kai mata abincin dare. Bari na tafi kafin guard ɗin da ke tsare nan su ji ni shiru su biyo bayana." Da sauri guard ɗin ya wuce ya tafi.
Tobi kuma ya hau ihu yana jijjiga ƙofar ƙarfe yana, "Get me out of here, ku buɗe man." Fita guard ɗin yayi, Otun na waje tare da shi kuma. Kafin guard ɗin yayi magana ce, "Ka faɗa mishi exactly abin da na ce ka faɗa mai?" Gyaɗa mai kai Otun ɗin, gyaɗa ma Otun kai ɗin yayi, sannan kuma Otun ɗin ya wuce ya tafi yana murmushi. Yana komawa fada, daidai direban shi na dawowa da Dr. Imam a motar shi. A tare suka shiga fadan. Otun ya ce ma sarki, "Zo mu tafi daji. Komi is set." Tashi Otun ɗin yayi suka tafi Dungeons ɗin. Da shi da kuma Dr. Imam ɗin, da tun da su uku kaɗai ba su bari any guard ya shiga ciki ba. Suka shiga dungeons ɗin da kuma Fatima ke ciki. Suna mamakin yadda wajen yake, is been years ba su je ba, to ba ma a using da shi. Me za su yi da shi? Bude masu ɗakin ta suka yi. Tana kwance ta juya ma ƙofar baya. Ta galabaita iya galabaita, duk da dai ta ji an shigo ko kaɗan bata juyo ba. Tsayawa ta yi a ƙofar, sarki da kuma Otun ɗin suka yi. Shi kuma Dr. Imam ɗin ya shiga ciki da sauri ya kanta ya ce, "Fatima Zara," tare da ɗago ta zaune. A hankali ta kallai da idanunta da suka koɗe sosai, suka yi fayo irin idanun wanda ya wahalu iya wahaltuwa. Fuskar ta duk ya kumbura, ga ciwo, ga alamun ciwon saura da ciwon kuma abubuwan da dama ma a jikinta, abunku da kuma fara. A hankali ya shafa fuskar ta ya ce, "Hey, it's me, Dr. Imam. I'm here to save you." Shiru kawai yayi tana kallon shi. Wani irin ihu Otun ɗin ya mai ce, "Malam, kana ɓata mana lokaci, duk abin da za ka yi before mu canja mind ɗinmu mu kashe ta." Sakinta ya ɗauki kwalban alluran da sirinjin ya buɗe da sauri. Hannun shi na rawa ya zubo alluran daidai mil ɗin da ya kamata. Ya mata pushing, sannan kuma ya kalle ta ya ce, "Will be fine. I will take care of you, angel." Yana magana ta saman rigar ta ya caka mata allura a daidai saitin heart ɗinta. Duk tana kallon shi kamar ba ta hayyacinta. Sannan ya juye ruwan alluran tare da kuma cirowa, ya tashi ya fito. Ya kalli Otun ɗin ya ce, "Done. In the next 5 seconds jikinta zai fara slowing down. Within 10 minutes from now za ta mutu, heart ɗinta kuma zai daina aiki." Na nuna mai wani ɗakin ya yi. Otun ya ce, "Kai ka ɓoye a nan saboda kar ya ganka ya yi suspecting anything." Sannan ya kwala ma guard kira ya ce a taho da Tobi nan. Ita dai tana dai zaune tana jin su sama-sama, dan kunnenta ta jiye mata nauyi ma sosai kamar an ɗaura mata block ɗin gini a kai. Sama-sama take gani, idanunta na mugun juyawa, jikinta kuma na mata kamar ba nata ba. Ta ga an shigo da Tobi da ya fice hayyacin shi tsabagen wahala. Baban shi ne kuma ya mai wani kallo ya dake ya ce, "I'm doing this saboda kai ne ɗana. Yanzu nan aka sanar da ni she has not been eating all this while. Duk abin da aka kawo mata haka za a zo a fitar da shi kamar she is dying. I asking a kawo ka don ka gani da idanunka. Ku sake shi." Ya umarci guard ɗin. Da wani irin gudu ya shiga ɗakin tare da tare ta yayi, ya sa ta a jikin shi yana shafa fuskarta, tana kallon shi sama sama sama, lips ɗinta kuma sun bushe sosai kamar ba nata ba. Ya ce, "Zara, Zara, no, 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 Zara, don't do this to me. Ni ban mutu ba sai ke. No, no, food, food, water, water. You are hungry. Let me feed you. Ki sami energy. Nothing will happen to you, I promise. Somebody give us water and food." Ya yi magana da ƙarfinsa yana jijjiga ta sosai. Ganin yana jin yadda yanayin jikinta ke saki a jikin shi ya sa gaban shi ya shiga faɗuwa kamar zai fashe. A hankali ta ɗaga idanunta na dama da ƙyar tana okay, a hankali ta ɗaga hannunta na dama da ƙyar ta dafe tana da ke rufewa, tana kuma da ƙyar tana kallon shi da idanunta da ke rufewa, tana son ta taɓa fuskar shi but ta kasa. Hannunta ya kama ya riƙe ga sai kuma ya riƙe, sai kuma ya fashe da kuka sosai. Ya kai hannun kan fuskar shi ya ce, "Zara, it's me, you are Yaya Tobi. Please don't die. My life will be shattering. Wallahi, wallahi, I love you more than life itself. Zara, you are the first woman that makes my heart beat, that makes my heart skip, that makes my heart to skyrocket. You are the first woman I want, the first woman I think of. Zara, don't do this to me. This was not our deal. Please, it's not fair ki tafi ki bar ni bayan na kamu da sonki. I said it's not fair, Zara." Sosai hawayen ke zuba a hannunta da ya riƙe akan fuskar shi. Ita ma hawaye ya gani ta yana fitowa daga gefen idanunta, sun ba a hankali sun gangara shar zuwa kunnenta kafin duk zuciyarta ta daina aiki gabaki ɗaya.
Ta saki a jikin shi, hannunta kuma da ke kan fuskar shi ya faɗi. Cak shi ma ya tsayar da kukan da yake yi kamar wanda ya taɓo. Ya kai hannun shi kan fuskarta ya bubbuga ya ce, "Zara, Zara, Jewel." Sai kuma can yayi wani irin ihu kamar zai fasa dungeon ɗin gabaki ɗaya. "Zara, Zara!" Ya ma kasa kiranta saboda yanda ƙirjin shi ya buga, kawai ya sake ta ya yi gefe a soma shi ma warwas. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.
Bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Bismillah.
Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna.